أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
A ina zaka shiga? Nahnu awliya'ukum Dunya, mu je mu.
To, a ƙarasa kenan. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة
ادفع بالتي هي أحسن
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Yayi.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alheri. A taron ma a gurguje. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, musamman waɗanda ke bibiyan mu a tashar mu na YouTube AD Plus Hausa, da masu kallon mu ko in ce bibiyan mu har ila yau dai a manhajojin sauraron sauti, musamman a Apple Podcast da kuma Spotify, da waɗanda kuma ke bibiyan mu da kallon mu a shafuka ko dandalin sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp da abin da ya kama da makamantansu, da kuma masu kallon mu Africa TV3 da sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka na Alaramma Podcast. Alaramma Podcast shiri ne da yake zuwa muku kamar da kuke gani, kuma yakan gayyato manya-manyan baƙinmu, ma'ana makaranta Alƙur'ani, kama daga matakin iyayenmu waɗanda sun yi jikoki a matsayin kakanni suke bacin iyaye, sannan sai mataki na biyu waɗanda yayyi ne waɗanda iyaye kan kira su yayyi, sannan kuma da waɗanda kuma sa'o'i ne ko kuma abokanai ko kuma ƙannai a mataki na uku, waɗanda suka yi gwagwarmaya tun da suka taso Ƙur'ani suke mahidima har suka same shi. Allah subhanahu wataala ya musu tagomashi a nan duniya, muna fatan ya cika musu da hakan a ranar gobe kiyama da mafificin hakan. Baƙonmu na yau ba kowa bane face dakta, ko in ce gwani, ko kuma in ce barista, ko kuma in ce dai a shirin namu Alaramma, ba kowa bane face Alaramma Muawiya Muhammad Ibrahim. Dakta ko in ce Alaramma, barka da sake kasancewa da mu a wannan lokaci.
Barka dai Malam Usman, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, barka.
Masha
Dakta, idan ban manta ba, kaman kwanaki mun tattauna a jiya, in na ce jiya mun waiwayi tarihin jiya.
Na'am, na'am, na'am.
Wanda har muka samu wata gaba da muka tsaya, nike ga ya kamata mu tashi a kanta mu haɗa da ta gabanta, wanda mun ji ya ka haɗa haddan Alƙur'ani da abin da ya kama da haka, da kuma ƙalubale a taƙaice duk mun ji. To ina ga yanzu dakta mu kalli abin da ya shafi haɗa haddan Alƙur'ani daga matakin karatu na tsangaya da ababen da kai na yarinta, na ana karatun ana dai ababen da Allah ya sare na wasa da abin da ya kama da haka, har karatu ya zo ya shiga jiki, taufikin Allah ya dawo ya sare maka har aka haddace shi. Dakta, kwana-kwanan nan aka zama dakta misali, ko in ce shekarar da ta gabata. Ga mu a wani bigire kuma, sannan duka ba a dai daina alaramancin nan ba, balma sai tafiye-tafiye zuwa wasu tsangayu. Ya aka haɗa waɗannan ababe guda biyu? Na san wanda ya zama dakta, barista a nan kusa da za a kira shi kwaltuba, ba ƙaramin karatu ya yi ba. Sannan kuma ga alaramanci. Ya aka haɗa wannan abun a matakin farko?
To, alhamdulillah, kusan tun a yarinta muka taso a haka.
Ya salam.
Kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, na taso ne cikin gidan karatu.
Ƙwarai da gaske.
Wanda iyayena, wanda har da mahaifina, ya ce akwai lokacin da ya cire ni daga makaranta. Akwai wata makaranta da aka sani private school ce, ana turanci, ana larabci, ana primary school ne, private school. To sai mahaifina ya yi deciding ya cire ni in koma karatun Alƙur'ani zalla.
Ya salam. Kenan za mu iya cewa lokacin ya ga hankalinka ya karkata nan? Ko a lokacin da kana
Shi babban burin shi, kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, in haddace Alƙur'ani. Saboda ina da yayyi maza, Allah ya musu rasuwa, ni ne a lokacin namiji. To babban burin shi in haddace Alƙur'ani saboda shi ma ya haddace.
Kakana kuma shi ma alaramma ne, kakan shi shi ma kakan shi.
Kakan kakan kaka, ƙwarai da gaske. Ya salam.
Kusan kakannin kakannin shi ma malamai ne, marubuta Alƙur'ani, limamai kuma. To shine yake so shi ma a gidan shi a samu wannan.
Allahu akbar.
To wannan shine kwaɗayin hakan. To a lokacin kakana ya kai shekara 100 da wani abu.
Ya salam.
Ya kai 100 da wani abu. Aka cire ni saboda yarinta, ni kuma ina ta zalle-zalle. Na ƙi na tsaya na abin nan. To a lokacin aka kamo ni, aka kai ni ɗakin kakana. Akwai 'yan yara haka, 'yan uwa, ana ta jira zane ni.
A'a.
An tsaya da sauran almajirai ana jira, ana so a ga hukuncin da za a yi. Ka san yaro baya mantawa.
Ƙwarai da gaske.
Na zo, kakana yana kwance da safe, bana mantawa. Aka ce, "Wane, me yasa baka zuwa makaranta? Me?" Na ce, "Ni boko nake so." Ya ce a mayar da shi.
Ya salam.
To shine aka mayar da ni government primary school. Na ci gaba da yi. Still kuma ina karatu.
Baka bar dai karatun Alƙur'ani ba.
Babban karatun zan je in dawo in tafi makarantar allo da yamma. Na taso daga boko da safe.
Ya salam.
Asabar da Lahadi kuma in je da safe, in je da yamma. To haka ne ta yi, haka ne ta yi. Ina ji na fushi tsakanin gidanmu da makarantar, tafiyar da nake da ɗan rata.
Ya Allah.
Amma ina ji na fi shekara 12 ina wannan tafiyar har abin ya zama jikina. Wannan tazarar nake ganin ta ba nisa. Sai na tsallake wani kududdufi, wani ɗan kwari da ma haka nake zuwa. Wani lokacin an yi ruwan sama sai dai in zagaya.
Ya salam.
Kuma mahaifiyata, kamar yadda na faɗa, tana ɗaya daga cikin wacce ta jajirce akan in dinga zuwa. Saboda ka san a lokacinmu in ka yi hira da dukkan wanda aka kai shi irin almajirci aka karatun allo, duk da ma in an kai ni a lokacin wajen wani ɗan uwa za a kai ni. To ita ta fi so in zauna a gida. Ta jajirce akan haka. Allah ya mata rahama.
Allahumma amin.
To na zo ina yi, ina yi, ina gama primary. Haka ake cewa, to kana gama primary za ka tafi rani. Haka ana min abin nan. To still dai ina yi. Na gama primary, na gama secondary school. Shekara 15 kenan yanzu. To a lokacin hadda ba ta haɗu ba.
Allahu akbar.
Kamar yadda na bayani a wancan na ɗauko, na yi izu 35. To a lokacin na fara zagaye-zagaye, ina zuwa garuruwa da kaina. Kuma duk inda na je, musamman tsangayar da na je, tsangayar wani shahararren malami a garin Kano, ana ce mai Malam Buna. To akwai ɗalibai sun kai 1000. Lokacin ya ban ɗaki. Da ni da ɗan uwana da rishin mu da abincin mu.
Allahu akbar.
To a nan muka zauna. Muka yi ta karatu.
Ya salam.
To bayan na gama secondary school kenan. Karatun Ƙur'ani ne ta yi. To a wancan lokacin kuma idan na taso daga makarantar allo da yamma, akwai karatun soro da nake zuwa wajen wani malami. Shi ma kuma da kaina na je na same shi na ce ina so in dinga zuwa ɗaukan karatu.
Ya salam.
Na faro tun daga ƙawa'idi, na yi akhdari, na yi izziya, na yi risala a wajen shi. Yin su Bulugul Maram da Riyadus Salihin, har muka fara Muwatta da shi.
Ya Allah. Masha Allah.
Eh, kuma yana mana fassara Alƙur'ani. To wannan na yi shekara 6 a gun shi.
Salam.
To bayan nan daga bisani na zo burina kawai ni, tunda ka san Allah Subhanahu wa ta'ala shi ke tsara rayuwa. In aka ce zan yi PhD a duniya, zan ce a'a.
Allahu akbar.
Ban taɓa kai digirin ma ni ban sa a raina ba. Kawai na taso a wancan tsarin ana cewa taura biyu ba ta taunuwa. To tana taunuwa, ba a murza ta ba ne. An sha gaya min, an sha gaya min wanda ya fi ni shekaru, wani ma ya haife ni, sai a ce ai taura biyu yake taunawa.
Araba ka murza kenan.
Taura biyu ba ta taunuwa. To bana inkari, ban taɓa inkari ba. Ni kuma a zuciyata sai na ce sai na taune ta.
Allahu akbar. Ya salam.
Sai na niƙe ta. To haka aka zo aka haɗa. Saboda haka ba duk wanda ya ce ba a haɗa haddar Ƙur'ani da wani karatu, ko ba a haɗa science ko wani karatun boko da haddar Ƙur'ani, wannan sai dai babu niyya kawai. In dai mutum, in dai da niyya an nemi taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, ba abin da zai zai abin nan.
Ya salam.
Bayan daga nan, ina ji 2012 ne, ina cikin rubutu, ina gab da na yi nisa a satu. Sai kuma tunanin tafiya Sudan ya zo min. Kawai in je in ci gaba da karatu. Allah ya kimsa min.
Allahu akbar.
Shi ma ba wanda ya zo ya min tun na ce kaza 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 kaza. Allah ya hukunta na tafi Sudan.
Nan ma na je, kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, na fara karatun tsangayu ne irin na can tsarin su na zamani, sai da na samu certificate ɗinsu. Dan da dama wasu sun yi tsammani ma karatun Ƙur'anin ma nake a Sudan. Har na gama digiri na fara masters, wasu ba su tsammani ba. To sai da na dawo service, na dawo ziyara, to shine wasu suka fahimci ma na yi digiri. Na fara karatu na a Faculty of Sharia and Civil Law a Jami'atul Ifriqiya, Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Sudan. Na gama, kuma ina nan ɗin ma bayan na gama, Allah da iko, sai na fara masters a cikin faculty ɗin. Nan ma kuma da taimakon Allah cikin ƙasa da shekara 2 na gama shi. Ni kaɗai ne na fara gamawa.
Ya salam.
Duk cikin dufu'an mu a set ɗinmu, ni kaɗai ne na fara, Allah ya taimake ni na gama.
Masha Allah.
Daga nan kuma da na gama, nan ma kuma 'yan abokan arziki da muke tare da su suke ta ban shawara na yi PhD, na yi PhD, na yi PhD, na nemi zaɓin Allah. Dan lokacin da na gama digiri na yi, ina ƙoƙarin dawowa ne ma na haƙura. Allah da iko. Wallahi abin da na gani mafarki na yi, kawai an ce min in tsaya.
Ya salam.
Wallahi mafarki na yi, a mafarki Allah ya nuna min shugaban jami'a yake cewa wane ka tsaya. Domin ya san ni ina ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a masallaci.
Ya salam. Ya salam.
Yake ce min na yi ta ƙoƙarin in nemi hanyar da zan yi, bani da hanya. Bani da kuɗin biya kuma. Ni kuma ban san wanda zan je in ce biya min har dala 3,000 ba a lokacin da 500. Kawai sai na gan shi a mafarki. Wallahi ya ce min in zo zai taimake ni.
Allahu Akbar. Masha Allah.
Na ce to wannan yaye yayen mafarki ne ko kuma me?
Ya salam.
Wannan sai na yi ta addu'a na ce idan alkhairi ne na istikara Allah ya bani ikon zuwa wajen shi.
Ya salam.
Wallahi sai na je wajen shi. Ina zuwa wajen shi sai ya gaya min the same abin da ya gaya min a wannan mafarkin na gani, wallahi ya gaya min.
Ya salam. Ya Allah.
Wallahi sai kawai na ji kawai Allah ya ban.
Ya salam. Masha Allah.
Na je kuma ya rubuta. Wallahi wani organization suka biya min. Duk da ma wasu sun yi ta ƙoƙarin su kawar da abin, amma na ji a zuciyata kawai Allah ya ban tun da farko.
Ya salam.
Haka na samu na gama. Na gama na je registration na har na gama karatu na je na PhD ɗina. To da bayan na register PhD sai na dawo Najeriya. Na zo hidimar ƙasa nan ma. Da na zo na hidimar ƙasa. A hidimar ƙasan ne ma wani ya samu labari na. Muna hira da shi yake cewa ina za ka tafi? Nake cewa ai ni dai ina ta roƙon Allah ya kai ni inda zan amfana kuma a amfana da ni.
Ya salam, ya salam.
Duk inda Allah ya kai ni. Sai ya ce akwai inda na yi service. Wani malamin jami'a ne a garin nan yanzu. Ya ce 9 years, shekara 9 da suka wuce ya yi NYSC a gun. Ya samu experience. Saboda haka zai yi wa community ɗin magana. In dai ina so ko za a yi posting ɗina. Na ce ba ni dama tukunna zan yi nemi tsabin Allah, na yi addu'a. Muka ƙara haɗuwa da shi na ce musu magana. Na tura takardata aka tura musu. Ana posting yana fitowa sai aka tura ni can Akwa Ibom, can wajen Kalaba. Ban taɓa zuwa kudancin Najeriya ba a lokacin.
Allahu Akbar.
Haka na tashi na tafi. Na je na yi camp. Bayan na yi camp, to an musu bayanin cewa ai ga gwani zai zo, ga alaramma zai zo. Zai zo zai ba da gudunmawa a community daga Sudan. To sai na ce to lalle akwai responsibility. To na tafi ne dama da niyyar karantarwa da da'awa. Allah da iko na dawo na ɗauki kayana na tafi. To da na je muna karantarwa da Ƙur'ani da harkar da'awa ta zuwa 'yan garuruwa haka da wanda ba musulmi ba. To kuma ana cikin haka sai aka bani ni ne amir ma na MCAN ɗin garin. Na state ɗin gabaki ɗaya. To sai responsibilities ya ƙare suka ƙaru. To alhamdulillah abin da na yi alfahari da shi akwai wani tsoho shekara shi 60. Shi ya yi wa Allah alƙawari. Daga cikin abin da nake gode wa Allah kenan. Ya ce ya yi wa Allah alƙawari kafin ya mutu yana so ya sauke Alƙur'ani.
Ya salam.
Ɗan kudancin Najeriya ne. Wallahi a sanadiyya ta muka zo muka fara muna yi muna yi har muka sauka.
Allahu Akbar.
To burin shi ya cika.
Ya salam.
To yana ɗaya daga cikin injazat da na yi alhamdulillah a wannan gari.
Allah ya karɓa, Allah ya karɓa.
Bayan na dawo ne sannan na ƙara koma Sudan na yi defense na PhD ɗina. Still kuma dai harkar addini muna nan, ni almajiri ne harkar Ƙur'ani duk inda na je shi ne gatana.
Ya salam. Ya Allah. Masha Allah.
Duk wannan abin Alƙur'ani albarka Alƙur'ani na ci.
Masha Allah. Masha Allah.
To Na'am, to bayan na dawo na gama PhD ina na dawo, da yake mun yi harkar shari'a, sai na samu admission a law school a nan Abuja.
Na'am.
Nan ma na je, Allah da iko course ɗin wata 3 ne muka yi, na gama kuma na yi passing.
Masha Allah.
To alhamdulillah, da yake almajiri ne ina ɗaki ina kwance, sai wani bawan Allah ya kira ni. Sai ya ce ana neman wanda zai tahajjudi da Allah. Ramadan, da yake da Ramadan ne, shekara 2 da suka wuce. Ya ƙwanƙwasa min, na je, na ce to ba komai. Muka je muka ba da gudunmawa. To amma a nan ma dai a matsayin almajiri aka sani. Wanda ya mu'amala da ni da sauran malamai da suke ciki. Bayan jarabawa ta fito, Allah subhanahu wataala ya kaddara muka yi passing.
Masha Allah.
Nan ma kuma bayan 'yan watanni sai aka ƙara tura ni Lagos. Muka je muka ƙarasa karatun mu a can na tsawon wata 9.
Ya salam.
Alhamdulillah. Mun yi jarabawa. Kuma can ma dai a almajiri na aka sani.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To ban sani ba, a gurguje kafin lokaci mana halinsa. Arama an taɓa musabaka ko wannan layin musabakan?
A gaskiya ban taɓa yin musabaka ba kwata-kwata.
Ya salam.
Ban taɓa sha'awar na yi musabaka ba. An taɓa ɗauka na ma aka kai ni wajen wani malami. Lokacin muna gane tsangaya. Aka ce ai tajwidi zai mun. Zai koya min tajwidi, ya yi musabaka a duniya, ya zo ko ta ɗaya ne. Tun da na je muka gaisa da shi ban ƙara koma ba. Saboda a lokacin magana ta gaskiya, mu mutanenmu na tsangaya, idan kana son ƙur'anin ka ya zauna, dole sai ka tsaya akan tafarkin tsangaya.
Ya Allah.
Ka dandake allo sosai, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, ka nemi taimakon Allah. To sai Ƙur'ani ya zauna kyankyan, sai daga baya ka zo ka yi tajwidi. Akwai wani malami da aka haɗa da shi bayan wasu shekaru bayan na je Sudan. Na zauna na yi karatun tajwidi a wajen malamai da dama, amma shi wannan malamin baya sauƙaƙawa. Ɗan Sudan, na yi kusan izu 30 a gunshi, alhamdulillah. To amma ban taɓa musabaka ba kwata-kwata.
To alhamdulillah. Kusan ai da kace baka taɓa musabaka ba, duk da musabaka zaka ga tana taimakawa wurin gyara karatu a tajwidi da ada'i da abin da ya kama da haka. Tambayar da na so in yi kenan.
Na'am.
Tun da ka taso allo, makaranta, boko, islamiyya, sannan kai zagaya a matsayin almajiri, kai ta yawatawa har Allah subhanahu wataala ya baka Qur'ani gida da waje gabaki ɗaya.
Na'am.
Ya aka yi to sautin ka har yake bambanta a ɗauki sautin wasu makaranta da suka shahara, da kuma a farko dama na ce ma ka yi min asalin muryanka, saboda yanda tarihi ya fara nuna wato kana da muryanka, saboda karatun tsangaya ba a kwaikwayon muryan wani.
Eh, akwai karatun tsangaya, akwai shi ƙwarai kuwa.
Yau to kusan ka ji dalilin da yasa ne wancan tambayar.
Na fahimta ai Da a ce ka ce yi min karatun tsangaya, yi mana sautin tsangaya.
To yi min sautin tsangaya a ran ba. Ko da sura ce gajeruwa hakan na a minti 1 ko ƙasa da haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
A ina zaka shiga? Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu je mu.
To, a ƙarasa kenan. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة
ادفع بالتي هي أحسن
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Yayi.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alheri. A taron ma a gurguje ya batun qira'atu?
Na'am. Eh, alhamdulillah. Muna Sudan, bayan na gama, lokacin da na je Sudan ana zancen ƙira'at ƙira'at, ban san ƙira'at ba gaskiya. Dan da na ji wani ya karanta karatu da wani wata ƙira'a, sai na ce wannan ai yayi lahani a inda muke ce.
Ya ilahi.
To amma da aka zo ana ijaza, na ce me ijaza, me ƙira'at? To muna shiga cikin ɗaliban ilimi har na zo warshin, muka zo aka mana, na samu malamai muka yi tajwidi a warshu da aujuh na ƙira'at Imamu Nafi.
Ya
Na yi fara warshu, na samu ijaza a warshin da na fi abin nan. Kuma ita ma Hafsun na da na je zan yi tasmi'i, aka ce Hafsu ake yi. Na ce to ku karɓo min Ƙur'ani. In zan ba da izu 10 sai in kalli bambancin kawai. In buɗe izu 10 in kalle shi.
Ya salam.
Na je sai in bayar, haka ne.
Allahu akbar.
To da muka zo, alhamdulillah, na yi karatun ƙira'atu saba'a.
A wajen malamai daban-daban.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
To amma wacce na fi warshu na fi.
Ya salam. Ya salam.
Na fi yin warshu. Alhamdulillah, na yi karatun ƙira'at da kuma tajwidi daidai gwargwado.
Ya salam.
Alhamdulillah.
Ah, Allah ya saka da alheri.
Na yi ƙira'atus saɓa a Sudan bayan na gama digiri. Na ƙarasa ijazat ina da ban yi ba.
Allahu akbar. Ya salam. Ya salam.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya saka da alheri. A aran ma a ƙarshe, ko in ce na biyun ƙarshe.
Na'am.
Ya batun karanta da Alƙur'ani?
To alhamdulillah, mun karantar da mutane a nan Najeriya da kuma can Sudan. Masa akwai ɗalibai da dama da muka yi hadda da su, suna zuwa su min tasmi'i da kuma idan mutum yana ƙoƙarin hadda yanda zan yi guiding ɗin shi, akwai ɗalibai da dama, wasu kuma abinda suke zuwa fassara, fassara da Hausa.
Ya salam.
Akwai ɗalibai da yake alhamdulillah na yi sauka a gaban malami da fassara na tarjama kenan na Alƙur'ani da Hausa ma'anar shi.
Ya salam. Ya salam.
To daga cikin ɗalibai 'yan uwa suna zuwa wajena, wasu dai mun yi, akwai wanda muka izu 30 da shi, akwai wanda muka yi 20.
Masha Allah. Masha
To kuma har yanzu muna kan karantarwa. Akwai ɗalibai da dama da muka karantar. Ba zan iya haddade su ko faɗi adadin su ba, alhamdulillah.
Ya salam. Ya salam. To Allah ya saka da alheri.
Kuma muna kan koyo ne, har yanzu ni ɗalibi ne.
Allahu
Har yanzu ɗalibi ne.
Kafin in yi wata tambaya mai matuƙar muhimmanci, bari in yi ta ƙarshe.
Na'am.
Ya batun tarawihi da tahajjudi, tsarin yi ko ka yi ko a sa ka a ciki a gida da waje, ya abin yake?
Na'am. To gaskiya alhamdulillah, bana mantawa shekara 10 da suka wuce a Sudan.
Na'am.
Ana mukumukun sanyi. An zo liman bai zo ba ranar farko. Aka rasa wanda zai shiga, ban shiga ba. Wani ya shiga a cikin jami'a kenan, sai ya fara karkarwa haka. Da ƙyar dai ya idar.
Ya salam.
Da aka zo washe gari ko bayan kwana 2 ne, liman ma bai zo ba. To aka rasa wanda zai shiga.
A nan Masallacin campus kenan.
Eh, masallacin campus ɗinmu.
Idan za mu iya cewa,
Kawai sai na shiga. Ka san da yake akwai 'yan ƙasashe da yawa.
Kwarai da gaske. Ƙasan da ta tara kusan mutane ƙasashe 50 da misali.
To sai na shiga na yi sallah. Tun da na baya na yi sallah wannan sallah asuba. To daga cikin wasu malamai wani dakta sai ya kira ni ya ce daga wace ƙasa nake. To ai shi yana so ya zama liman ɗinsu. Ya ji daɗin sallar ta kaza kaza. To abokai ma da dama. Da dama akwai wani aboki na, wani Bafulatani ne, amma daga US yake. Ɗan US ne. Amma asalin Bafulatanin ko Senegal ne.
Ya salam.
Sai ya zo ya ce min da Hausa da Larabci kai. Ya ce, "Ya akhi, wallahi kuntu azunnu anta jahil wallahi." Muka tafa da shi, ya ce wallahi Akhi, kaza kaza kaza.
Ya salam.
Me yasa na tsammani jahili ne kai?
Ya Allah.
Wallahi mutane da dama to tun daga sanadiyyar wannan dai mutane suka san fuskata. Da aka zo ana neman limamai, sai wani ya je ya sa sunana. Wallahi ba ni na kai sunana ba. Ya dage, ya dage, suka dage sai na je. Sai na nemi zaɓin Allah. Da na je kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ina ɗaya daga ciki limamai. Na yi limanci tsawon shekara 5 a wannan masallacin.
Ya salam.
Kafin nan aka bani wani masallaci a waje. Aka kira ni nan ma. Aka bani masallaci. Ina sallar kamsu salawat kuma har sallar juma'a muna yi. Still kuma nakan je jami'ar ko sau ɗaya ne a sati na baya na yi sallah.
Ya salam.
To shine wannan salloli da na ja a kusan tun da na je Sudan, kusan duk shekara, a shekarun da na kusan 12 ina jagorancin limanci. Amma bana mantawa kafin na tafi mahaifina yana jan tarawih a gidansu kenan.
Ya salam.
Akwai da yake akwai tsangaya da masallaci.
Ya salam.
Akwai shekara ni bana son yi kwai. Bana son na fito cikin mutane na yi karatu. Kwata-kwata. To amma shi ne yake ja na in musaffa ce har wakiltar shi nake yi. Tun ma kafin na haɗa tilawa. Nakan wakilce shi. To akwai shekarar da ya zo ya takura min sai na je na yi musaffa. To shi ne saukara ta farko da na san na yi tahajjudi a Najeriya da tahajjudi ne. To sai wata dawowa da na yi Najeriya na zo service shekarar da aka yi corona.
Ya salam.
Wani bawan Allah ya zo ya ji karatu na hucewa ya ce da Allah in zo gidan shi. Ya kira ni ma. Ya samu wanda ya san ni ya kira ni cewa suna tafiya hajji ne. To amma umara duk da iyalan shi, to amma saboda COVID ba zai iya fita ba, da Allah in zo. To shine 2020 kenan, shekara 2020. Sai 2021 a inda na yi service na yi, sai 2023 na Abuja da aka neme ni, sai 2024 a Lagos.
salam.
Shi ma mutanen mu ɗalibai suka sani. Duk da yake ma dai babu wanda ya sanni a cikinsu, Kafin mu je makarantar babu wanda ya taɓa ganina, babu wanda na taɓa mu'amala da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ko a Abuja ko a Sudan ko a waye.
Daga arewa ko kudu, ƙwarai da gaske.
Eh, to amma Allah da iko dai sai Allah ya haɗa ni da wani kawai larabci ya ji na yi.
Ya salam.
Sai ya kyautata min zato. Ina ta zamewa, ina ta zamewa aka sani. To kaji wannan dai shine a taƙaice.
To Allah Ubangiji saka da alheri. Kafin mu rufe shirin, wace wasiya za ka ba mu mahaddata Alƙur'ani?
To ina yin wasiya ga dukkan mahaddacin Ƙur'ani da wanda yake burin ya haddace Ƙur'ani. Yi dan Allah, ikhlasi, yi dan Allah. Kada ka taɓa yin wani abu na harkar Alƙur'ani ko karantarwa ko yin karatu saboda a ce ka iya ko ka burge. Ba ƙaramar asara ba ne. Domin idan mutum ya gina wanda yake son ya haddace saboda a ce ya zama malami, gwani ne, makaranci, to asara ce. Kyautata niyya, yi dan Allah kawai, neman yadda Allah kake. Duk abin da za ka yi, in sauka nawa kai, ka dinga tawassuli da wato kana addu'a Allah ya karɓa.
Ya Allah.
Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suka assasa ginin Ka'aba, annabawa ne suka roki Allah ya karɓa musu. To shine yi dan Allah da ikhlasi, tsarkake niyya. Shine kawai kada mutum ya nufi duniya da Alƙur'ani. Kai shi dan Allah kawai.
Ya salam, ya salam.
Kada ka bari a san wani abu, wani alaƙarka da Alƙur'ani ta ɓoye adadin laziminka. In dai ba wa min babu tashji'i ba, shi ma sai ya zama dole ya kasance tsakaninka da Allah kawai. Ba wanda ya san yan izu nawa kake yi, kana sallar dare sauka nawa kake tsaka, yi dan Allah kawai, tsarkake niyya.
Ya Allah.
Shine wasiyata kawai.
To Allah ya saka da alheri. Duk da a ƙasa da sakan 30.
Na'am.
Wasiya ga iyaye, musamman masu yara wanda suka taso irin yadda ka taso misali, kuma ga inda Allah ya kai ka a yau.
Na'am. To gaskiya wato sai an sadaukarwa. Sai an sadaukar. Sadaukarwa ta duk abin da za ta tabbatar za ta taimaka wajen yin karatun Alƙur'ani. Mutane suna so ‘'ya'yansu yi Alƙur'ani, amma me suna jin tsoron infaq ko transport ko wani abu ko wani abu.
Ciyarwa da sadaukarwa.
Akwai mutumin da yana so ɗan shi ya karatu, amma ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar malami ba ko kuma rashin girmama malamin. To wannan duk yana kawowa wato abin nan. Dole sai an sa wa yara san abin.
Ya salam.
San abin da sadaukarwa, kada a nuna mai soyayya. In dai kana so ɗanka ya samu Ƙur'ani na ƙwarai, to dole sai ka san da kake mai. Sai ka in dai kana so ɗanka, kana son ɗanka ya samu Alƙur'ani kuma baka so ya sha wahala, to kana yaudarar kanka ne.
rage shi ko a ajiye shi a gefe, kama turban. Ya Allah, ya Allah.
Ka nufi Allah kawai, ka san duk, ka nufi Allah, duk abin da ya zama dole ka bashi. Wahala Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi, zai kawo sauƙi.
Zai kawo sauƙi, taimake shi Ƙwarai da gaske.
Amma kana so ɗanka ya samu Alƙur'ani kuma baka so ya wahala. Kuma duk wata tilawa da za a zo a ce an yi ta a cikin shekara ɗaya. Eh, akwai hadda, akwai tilawa. Ai akwai wanda an ce za a ce ya haddace Ƙur'ani amma ba kayan aiki.
Ƙwarai da gaske.
In aka ce a zo a yi tilawa, sai aka fara kame kame. Ai duk tilawar da ba ta tare da kai sai ka yi gyara. To talawa ce.
Ya Allah.
In ji wani malami.
Allah sarki, to Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
A masu kallon mu da sauraron mu, musamman masu bibiyan mu a shafin mu na channel ɗin YouTube AD Plus Hausa, da masu sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify Podcast, da kuma masu bibiyan mu a dandalin sada zumunta Facebook da makamantansu, da kuma waɗanda ke kallon mu a tasha ta Africa TV 3 da kuma sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Aka ci laifin daɗi ƙarewa. Duka duka shirin Alaramma Podcast tare da babban bakonmu na yau a nan zai da sa'aya. Babu abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi da nuna mana farko da kuma ƙarshen zaman mu. Sannan godiya da jinjina zuwa ga shi babban bakonmu, Dakta ɗaya, sannan kuma gwani, sannan alaramma, sannan barista, sannan sai alaramma da ya zama bakon Alaramma Podcast ɗin, ba kuwa ba ne face Malam Muawiya Muhammad Ibrahim.
Allah muke roƙo ya ƙara ma rayuwa albarka da nisan kwana, yadda aka taso cikin amfani da al'umma Allah ya ƙara tabbatarwa ya kyakkyawan sakamako da aljanna. Allahumma amin. Sai godiya jinjina ga waɗanda suka taya mu kawo muku shiri, kama daga Dr. Musa Magawata, Sani Musa Magawata, da kuma Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai Dr. Hamidu Tijani Tahir, duka waɗannan shugabanni a madadin su, sai injiniyan shirin gabaki ɗaya Ammar Muhammad Suleiman ne, Usman Muhammad Alhassan na gabatar nake cewa kar ku manta da subscribing da liking da sharing na dukkan waɗannan gaɓoɓi da muke tattaunawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.